Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la'alallahu man la'ala walidayya. Allah ya la'anci wanda yake la'antar iyayensa. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, ta ya za a yi mutum ya zagi iyayensa? Sai suka ce, sai Allah ya ce, na'am, in dai mutum ya zage ka, kai ma sai ka zage shi, to ka zagi iyayenka, don haka Allah ya la'ance ka. To kun gani ƴan uwa, duk wanda idan aka zage shi zanga an zagi iyayena, ya fito yana kumfar baki, shi ma yana zagi, to ai shi ne zagi iyayen nasa. Duk wani ya zagi iyayenka, to nasa ya zaga, in ji manzon Allah. Kai kuma in ka taya shi, kai ma ka zaga, ka ce bara in rama, ba ramawa kai ba, kai ma ka zagi iyayenka. Amma dan yayi zagi, ba shi da zagin sa, kansa ya zaga, kai ba kai ya zaga ba. Don haka ƴan uwa, mu kiyaye zagi, wanda a wannan zamanin kuma mun san cewar zagi ya zama ruwan dare. Kawai an zage ka, ka fito kana fafara, musamman a social media, ga mutum ya hau yana kunduma kunduman ashar. Wannan cin sa kai da zaka wa iyayenka, ka zauna kana la'antar su, sun maka, sun haife ka, sun baka tarbiyya, sun maka sutura, sun baka ci, sun baka sha, sun kai ka makaranta, amma ka fito kana zagin su, kana kunduma musu ashar. To ƴan uwa, mu dace cikin hayyacin mu. Duk wanda ya zage ka, ka karama. Iyayenka abin da ya kamace su a bakinka shine addu'a da nema musu rahamar Ubangiji. Amma duk wanda ya zagi iyayenka, ba su ya zaga ba, naka ya zaga, domin alfasha ya ce Allah ya la'anci kaza, kuma kai ma ka ce ya la'anci kaza, to ka tabbatar da zagin akan ka kenan. To don haka ƴan uwa, sai mu kiyaye zagin iyaye. Ka zagi iyayenka da kanka ba naka ba ne ba. In wani yayi zagi, kai masa addu'a Allah ya shirye shi, amma kai ka zage shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, addu'o'i uku baban amsawa ne, babu kokonto a cikinsu: addu'ar wanda aka zalunta, da addu'ar matafihi, da addu'ar iyaye da suka yi wa 'ya'yansu. Wa'annan addu'o'in babu shamaki a cikinsu, Allah yana amsawa. Don haka 'yan uwa, sai a dage a dinga biya ga iyaye, kuma a kiyaye haƙƙin ɗan adam a kanka. Sannan kuma duk wanda ka san kana zaluntarsa ko kana cutarsa ko akwai haƙƙinsa a kanka, ka sauke, saboda Allah baya zafe laifin. Wato lokacin da na yi magana akan matan aure masu biye-biyen maza, sai wasu ke cewa wai dama ana yi, wai kaza, wai kaza. Wasu kuma suna ganin ai dama abin da yake damun su kenan. To sai da a lokacin inbox ina sai da ya cika da message ɗin mata, matan auren, kuma suka amsa min cewa suna yi. Wannan da ce wallahi ina yi, amma ni ga abin da yasa nake. Wannan da ce wallahi ina yi, ƙawa ce ta jani. Wannan da ce wallahi ina yi, kwaɗayi ne ya jani, amma insha Allahu na daina. Dan Allah, ba a yi nasara ba? Mu buƙatar mu, idan muka fito muka ce ayi kaza, ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzon Allah ya ce, wani ya ji, ya ƙaru, ya gyaru, to mu an biya mu. Saboda mun fito ne mu yi saboda Allah. Muna so ne a gudu tare a tsira tare. Dalilin ka in wani ya ƙaru da kalma ɗaya, sai Allah ya maka abin da baka taɓa tunani ba, wanda da ayyukanka ba su baka ba a iya zamanka da kai a duniya, amma dalilin wani sai Allah ya maka gafara. To wannan shine makasudin mu a rayuwa. Mu ba wanda muke kallo sai Ubangiji. Dama hanya ce, in ma shakiran wa in ma kafura. Ba mu da aiki sai aibata ƴan uwanmu da aibata junanmu da munafunci da cin amana da ƙarya. Duk abin da Allah ya ce kada a yi, sai a ga mu ne akan gaba. Sai a zo a yi kwaskwarima a ce ai kaza, ai kaza. Idan mutum yana jin tsoron Allah, aka ce Allah ya ce kada ai kaza, to ai ko da gwaji sai ka nisanta kanka da wannan abu. Amma sai ai kwaskwarima. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammad. Alfu alfi salatun wa alfu alfi salamin alaika wa ala ashabika ya akramal khalqi inda Allah. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ina muku sallama tare da fatan alkhairi. Sannan ina ƙara miƙo saƙon godiya ta a gare ku bisa yanda ba kwa gajiya da min addu'o'i da fatan alkhairi a kowane lokaci. Na gode, na gode. Allah ya bin mu tare, Allah ya ƙara mana ƙaunar sayyidina Rasulullahi. Sannan zan yi amfani da wannan dama na sanarwa waɗanda suke turo min da saƙon gayyatar lacca auren su a lokaci ƙuratacce, wanda hakan yake sa bana samun damar zuwa. Ku yi haƙuri. Duk wanda zai gayyace ni abinsa ko munasaba, to ya kasance ya sanar min sati ɗaya ko sati 2 kafin abin. Saboda akwai yanayin karatuttuka da mu'amalolin na rayuwa da yau da kullum da ba za su bani dama ba in kun kawo naku, ko kuma wasu sun riga sun gayyace ni, to ba zan samu damar karɓar wannan gayyatar taku ba. Ina mai amfani da wannan dama ina muku fatan alkhairi, waɗanda aka yi wa auren raki da mutanen Kaduna da mutanen Ɗorayi da ban samu halatta ba. Allah Ubangiji ya sanya alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah kuma ya sa auren ya zama alkhairi a rayuwar mijin da na matar, ya ba ta ikon yin biyayya, shi kuma ya ba shi ikon sauke nauyin da Allah ya ɗora masa. Amin.